Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku gyara zama domin ku ji yadda mutane 25 suka mutu, macizai suka sari wasu, haka zalika mata guda biyu suka haihu a yayin da suke a wajen 'yan bindiga. Muna roƙon ku ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu sannu a hankali har izuwa ƙarshen sa domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru yayin da waɗannan mutane sama da 300 suka daɗe a hannun masu garkuwa da mutane. Fiye da mutane 300 da aka yi garkuwa da su a hare-hare daban-daban a jihohin Kwara da Neja sun samu 'yanci bayan kusan mutane shida bayan wato bayan kusan watanni 6 bayan wani ceto da fadar shugaban Najeriya ta bayyana a matsayin mafi girma da jami'an tsaro suka gudanar a rana guda. Daga cikin waɗanda aka ceto akwai mutane kimanin 163 da aka yi garkuwa da su a harin da aka kai kan al'ummomin Wuro da Nuku a jihar Kwara a watan Fabrairu, inda aka kashe wasu mutane. Sai dai bayan shafe kusan wata 6 a hannun masu garkuwa da su, waɗanda aka ceto sun dawo da labarai masu tayar da hankali akan irin halin da suka shiga, ciki har da mutuwar mutane, cizon macizai, yunwa da kuma haihuwa ba tare da samun kulawar lafiya yadda ya kamata ba. Ɗan majalisar dokokin jihar Kwara mai wakiltar mazaɓar Wuro, Abdullahi Halidu Ɗanbaba, wanda ya gana da wasu daga cikin waɗanda aka ceto a Ilorin, ya ce sun bayyana irin mawuyacin halin da suka fuskanta a lokacin wato da ake tsare da su. Muhimman bayanan da BBC ta tattara dangane da wannan al'amari, ga manyan abubuwa waɗanda aka ceto. Ga manyan abubuwan da waɗanda aka ceto da kuma al'ummominsu suka bayyana bayan an kuɓutar da su. Mutane kusan 25 sun mutu a hannun masu garkuwa da su. Wata daga cikin matan da aka ceto ta shaida wato cewa kusan mutane 25 sun mutu a lokacin da suke tsare, sannan aka binne gawarwakinsu a can. Macizai sun sari mutane har guda uku. Wata daga cikin waɗanda aka ceto ta ce macizai sun sari mutane guda uku yayin da suke tsare a gurin. Sun shafe kusan wata 6 a cikin daji. An sace mutanen ne a ranar 3 ga watan Fabrairu, kuma suka shafe kusan wata 6 a hannun masu garkuwa da su kafin a ceto su a watan Agusta. Mata biyu sun haihu lokacin da suke tsare. A cewar Ɗanbaba, mata biyu sun haifi jarirai yayin da suke hannun masu garkuwa da su. Ya ce matan ba su samu cikakkiyar kulawar lafiya ba, kuma wasu daga cikin tsofaffin waɗanda wato da wata nas da aka tsare tare da su ne suka taimaka wajen kula da su. Sau ɗaya kawai ake ba su abinci a rana. Waɗanda aka ceto sun ce masu garkuwa da su suna ba su abinci sau ɗaya kacal a rana. Ɗanbaba ya ce wani ƙaramin yaro da aka ceto ya fito yana neman ƙuli-ƙuli saboda yunwa. Wasu yara maza har yanzu suna hannun masu garkuwa da su. Ɗan majalisar ya ce wasu yara maza masu shekaru tsakanin 13 zuwa 16 ba sa cikin waɗanda aka ceto. A cewar waɗanda aka ceto, masu garkuwa da mutanen suna shirin ɗaukar yaran cikin ƙungiyarsu. Al'ummomi sun tara fiye da naira miliyan 180. Al'ummomin da abin ya shafa a ƙaramar hukumar Kaiama sun tara sama da naira miliyan 180 domin biyan kuɗin fansa da fatan samun 'yancin mutanen. Sai dai rahotanni sun ce masu garkuwa da mutanen sun ƙi amincewa da kuɗin, suna cewa bai isa ba. An kuma ce sun buƙaci al'ummomin da su nemi taimakon gwamnatocin jihohin Kwara da Neja domin a samu ƙarin kuɗin fansa. Ba iyalan waɗanda aka sace aka nemi kuɗin fansa da kai tsaye ba. 'Yan uwan sun ce masu garkuwa da mutanen ba su tuntuɓi kowace iyali kai tsaye ba domin neman kuɗin fansa. 'Yan bindiga sun yi barazanar aure 'yan mata da kuma kashe tsofaffi. Rahotanni daga al'umma sun ce masu garkuwa da mutanen sun yi barazanar tilastawa wasu daga cikin 'yan matan da aka sace su aure su. An kuma ce sun yi barazanar kashe tsofaffin matan idan tattaunawar neman sakin waɗanda aka sace ba ta samu ci gaba ba. Wasu iyalai sun kasa yarda da labarin ceto. Da farko, wasu mazauna yankin sun kasa yarda cewa an kuɓutar da 'yan uwansu. Sai dai hotuna da bidiyon waɗanda aka ceto suka fara yaɗuwa a kafafen sada zumunta. Sannan iyalai suka fara tabbatar da cewa mutanen nasu suna cikin waɗanda aka kuɓutar. An ceto mutane kimanin 308 a aikin. Fadar shugaban ƙasa ta ce jami'an tsaro sun kuɓutar da 'yan Najeriya kimanin 308 da aka yi garkuwa da su a hare-hare daban-daban a jihohin Kwara da kuma Neja. Har yanzu.
Akwai fargabar sake kai hare-hare. Duk da ƙaruwar jami'an tsaro a yankin, mazauna al'ummomin yankin sun ce har yanzu suna cikin fargabar yiwuwar sake kai musu hare-hare. Wasu daga cikin al'ummar sun kuma zargi makiyaya da ci gaba da zama barazana, inda suka ce ana ci gaba da kiwo a gonakinsu. To masu sauraron mu, wannan shi ne abin da ya faru a ceto waɗannan mutane da aka yi. Muna addu'a tare da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa, ya kare mu da dukkanin sharri, ya kuma sada mu da dukkanin alkhairi. Mun gode.